Da yawa mutumin da yake fama da matsalar rashin kaifin basira, matsalar saurin mantuwa, matsalar rikicewar ƙwaƙwalwa ko tunani, cin ƙwai yana magance wannan matsala. Kamar yaya? A cikin ƙwai akwai gwaiduwa, ita kuma gwaiduwar ƙwai tana da wani sinadari mai suna lecithin, lecithin, lecithin. Wannan sinadari yana taimakawa wajen raya ƙwayoyin ƙwaƙwalwa. Ita ƙwaƙwalwa, ƙwayoyin da ke jikinta, wannan sinadari yana taimakawa wajen raya su, ƙara musu ƙarfi, improving ɗinsu da increasing ɗinsu. Sannan wannan sinadaran sukan taimaka wajen hana samun yawaita ko ƙaruwar sinadarin cholesterol a cikin ƙwaƙwalwa, kamar kitse kenan. To kun ga in dai da ko haka ne kamar yadda masana suka faɗa, to cin ƙwai yana taimakawa ga ɗalibi mai neman ilimi. Masana ilimin abinci sun ba da shawara ya kamata a riƙa cin ƙwai a lokacin sanyi. Me yasa? A lokacin sanyi ana rasa rana. A cikin rana kuma akan samu wani sinadari vitamin D. A cikin vitamin D akwai sinadarin lysine. Wannan sinadari shi ne kusan babba kamar yadda masana suka faɗa a cikin sinadarin vitamin D. Ana sanyi, jikinka yana buƙatar sinadarin da zai ɗauka a jikin rana kamar irin su vitamin D. In ba a samu wannan ba, jiki zai ji ba daɗi. To amma da za ka ci ƙwai, shi kuma ƙwai yana ɗauke da wannan sinadarin wanda ake samun sa a jikin rana. Kana cin ƙwai ko a cikin sanyi ne, temperature jikinka za ta koma daidai. Ku ji wani baiwa da Allah ya yi wa ƙwai. Saboda haka lallai ya kamata a riƙa cin ƙwai. Amma fa ƙwan kaza, ba ƙwan kazar Turawa ba, ha ba ta yi wannan, ba ita ba. Ƙwan kaza, ƙwan kaza, ni wannan ƙwayayen ma bana cin sa gaskiya, saboda a wajena, a nazari da binciken da na yi, chemical ya fi yawa. Ya zama wannan ba, it is not natural. Wannan ya zama artificial ne wannan ƙwayayen. Allah ya sa an fahimta. Kun ga kenan cin ƙwai da lokacin sanyi yana da amfani. Ƙwai yana taimakawa wajen gina tsokar jikin ɗan adam. Masana sun ce idan kana cin ƙwai a kullum, in kullum za ka ci ƙwai, to za ka iya samun waɗannan fa'idoji a cikin jikinka. Na ɗaya, akwai sinadarin protein da fat mai yawa a cikin ƙwai. To in dai har kana cin ƙwai ka samu protein, ka samu fat, za ka ƙara kuzari, za ka ji ka kazar-kazar, tafiya da sauri, maganar ba tafiya kamar mace ba, ana tafiya ana ta lago-lago. A cin ƙwai yana ƙara ƙarfi, ko aiki za ka yi in ka ci ƙwai za ka kana shi cikin kuzari. Cin ƙwai yana sa ka ji ka ƙoshi, ka daɗe baka nemi abinci ba. Ƙwai yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwa, yana taimakawa wajen hadda, yana gyara memorin mutum, yana taimakawa central nerves, jijiyoyinka gaba ɗaya su yi kyau, su ba da aiki yadda ya kamata. Me yasa? Me yasa ƙwai yake taimakawa wajen gyara ƙwaƙwalwa, lafiyar ƙwaƙwalwa? Ba komai ba ne ba illa samun sinadarin choline a cikin ƙwai. Wannan sinadari yana da matuƙar amfani. In dai ka ji an ce ƙwai yana taimakawa ƙwaƙwalwa, to ba wani abin da ya haɗa ƙwai da ƙwaƙwalwa illa sinadarin choline. To akwai shi da yawa. In dai ka ci shi, to zai gyara ma ƙwaƙwalwa. Kai, masana suka ce ƙwai shi kaɗai, ƙwai ƙwaya ɗaya yana ɗauke da ko yana samar da sinadarai kaso 6 cikin 100 wanda jiki yake buƙata a kullum. Ƙwai yana taimakawa ga mutumin da ke fama da matsalar ido, matsalar jan ido, duhuwar ido. Akwai sinadari ɗaya, carotenoids, akwai kuma lutein. Waɗannan sinadaran guda biyu, carotenoids da sinadarin lutein, suna taimakawa ƙwarai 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 da gaske wajen yaƙar Cutar nan da muke ce mata macular degeneration. Wannan cuta ta macular degeneration cuta ce da tafi kama masu yawan shekaru. Za ka ga suna kallo dishi-dishi, sai ka ga mutum yana ta haka da ido. Kana ganin yana-yana, kana ganin dishi-dishi, ba ka gani sosai. Na nesa ba ka gano shi. To in dai ko kana cin abinci mai ɗauke da sinadarin carotenoids ko sinadarin lutein, wannan sinadarai guda biyu suna cewa su yaƙi wannan cuta ta macular degeneration, ma'ana ciwon gani, ciwon kawai matsalar ido ce, matsalar dindimin ido ko lullumin ido ko yanar gizo, yanar ido. To kun ga anan masana sun tabbatar da cewa kwai yana ɗauke da waɗannan sinadarai masu tarin yawa, shi kwai, amma fa na kaza. Bayan nan cin karas yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen magance matsalar yanar ido, ciwon ido, jan ido, zafin ido, kamar mu da muke ta kallon takardu da sauransu. To inda kana cin karas za ka iya samun lafiya. Amma fa cin kwai na kaza dafaffe a rana sau ɗaya ya ninka amfani da karas 100% wajen magance matsalar ciwon ido, rashin gani da sauransu. Masu kallonmu da sauraronmu, kar ku manta kuna kallon wannan tasha ta magungunan musulunci, International Islamic Medicine and Clinic, wanda take da babbar tashar ta a YouTube. Ya kamata ku je can, akwai bidiyoyi sama da 500 wanda suke da alaka da lafiya da kiwon lafiya. Akwai wata a Facebook, akwai a TikTok da sauransu. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Zan ci gaba da inda muka tsaya. Kwai yana ɗauke da sinadarai waɗanda suke taimakawa wajen ƙarawa ƙashi ƙarfi kamar yadda na faɗa a baya. Yana ɗauke da sinadarai masu taimakawa wajen haƙora gararau, ka iya tauna nama, amma girgiɗin haƙori, matsalar haƙori, ciwon haƙori, rashin ƙwarinsu, kare a kayi. Inda kana cin ƙwai, in Allah ya yarda, Allah zai kare ka daga duk abin da ya shafi matsalar ƙashi da haƙori. Me yasa? Sakamakon sinadarin vitamin D. Ina hajiya maman Malika, ina rindimeman mutum mai narkeken timbi, mai kitse, ana tafiya ana huci, malam zo ka anshi magani. Ina mai cewa mace da take cewa timbi ya fito min na rasa yadda zan zo, da Allah ke ji, zo gashi na zo wajen ku kuma. Wai ko ka san da cewa in kana so kar ka cin abinci da yawa, kar ka cin kwai. Mutumin da yake cin kwai kullum guda ɗaya yana sa jin saurin ƙoshi. Da ka ci kwai yanzu, ka siyo kwai ka ci, kana ce za ka ji kawai ya ginshe ka, za ka ji ƙoshi. Kun ga anan dabara ta farko, kwai yana hana yawan ciye-ciye, ci wannan, ci wannan, har ka je ka ci abin da zai sa ka kitse, ka je ka ci abincin da zai sa ka kiba. To da za ka riƙa cin kwai kullum na kaza guda ɗaya, Allah zai baka dama ka rage ciye-ciye. Kai wanda yake buƙatar economizing economy, al-iqtisadiyya ake cewa ko kun san ba turanci ba larabci. To da za ka ci kwai, Allah zai taimake ka daga wannan. Wani bincike da aka buga a mujallar International Journal of Obesity ya nuna cewa cin kwai a matsayin karin kumallo na tsawon wata 2 a jere yana sa mutumin da ya zama yana da nauyi ya asarar nauyinsa kaso 60 cikin 100. Kaso 60 cikin 100 na nauyin da kake da shi za ka yi asararsa, za ka zama ka zauke baka da nauyi. Ɗaya kenan. Yana rage ƙiba kashi 15 cikin 100. Ƙibarka a kaso 15 cikin 100 za ta ragu in kana cin kwai kullum tsawon wata 2. Kitsanka na timbi, kitsanka na ƙugu, kitsan jikinka zai ragu kusan kashi 30 cikin 100 in ka ci kwai tsawon wata 2. Wannan kamar yadda masana suka faɗa. Saboda haka mutumin da yake buƙatar ya rage kitse kaso 30 cikin 100, wata 2 kacal za ka riƙa cin kwai ɗaya kullum da safe. Bayan nan wani abin mamaki, kwai Yana gyara gashi. Ƙwai yana gyara fata. Cin ƙwai yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen gyara gashi, saboda a cikin gwaiduwar ƙwai yana ɗauke da sinadarin vitamin B2, vitamin B5, vitamin B12. Waɗannan sinadarai masana sun ce suna da amfani sosai a fannin gashi da fata. Ƙwai yana ɗauke da sinadarin amino acid kamar sinadarin methionine. Amfanin waɗannan sinadarai shine ƙarawa fata haske. Fuskarki za ta yi lunƙui. Kun gani nan fuskarki ba sai kai ba za ta kamo ta ba. Hannunka in kana cin ƙwai sai ya fi nawa sulɓi, sai ya fi nawa kyau, sai ka zama kyakkyawa kamar ni. Sosai kuwa, yau mummuna ne ni? Kyakkyawan gaske Allah ya yi. In kana so ka kamo ni kuma ka wuce ni ko ki wuce ni, fuskar ki tarka sheƙi, tarka walwali, tarka fata ki sambil kamar fata auduga ko fata ɗan jariri. Hajiya, je ki riƙa cin ƙwai. Amma fuska kamar fata kada, ƙirƙir, haba, ina magana. To cin ƙwai yana taimakawa sosai sakamakon sinadarin amino acid, methionine da sauransu wanda suke ƙara hasken fata, suke sa laushin fata, suke ƙara wato ƙarfin gashi. Suna ƙara ƙarfin gashi wannan sinadaran, suna ƙara sa ƙarfin farce duka. Masu kallo da sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da na binciko akan abin da ya shafi ƙwai a ilimin zamani. Wannan da abin da na faɗa turawa ne suka tabbatar da shi da masu kimiyya da bincike da sauransu. To yanzu kuma zan zo in muku bayanin ƙwai a fannin mu na musulunci, a fannin mu na gargajiya, insha Allah. Za mu tsaya nan. Karatu na gaba shine bayanin amfanin ƙwai a fannin magungunan musulunci da magungunan gargajiya. Suna Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayar mu 08144613030 ko 08022999691. Da Allah a yada wannan bidiyo don jama'a su amfana.